Bismillahir Rahmanir Rahim.
Danin kashi na 49. Karanta kawai yake yi duk lokacin ta gifta ta kusa da shi. Tun tana ci gaba da tafiya har sai da ta dakata ta juyo ta kalle shi. Ta yi da idanu ba tare ta ce komai ba. Ya fahimci abin take nufi, da haka ya murmushi kana ya saka hannunsa ya janyo hannunta ya ɗora ta akan cinyarsa. Ouch! Ya faɗa yana cije bakinsa kafin ya ɗora da faɗa. Dole ma a fili na kin ƙiba, ya faɗa ƙasa ƙasa. Ta juya a hankali ta kalle shi bayan ta sake zubar baki gaba. Me ka ce? A'a, ban ce komai ba fa. Ya magana yana lakuce mata hanci game da murmushi. Gyara mata zama ta koma tana kallon sa har lokacin tana kan cinyar tasa ya ce bayan ya zuba gaba ɗaya ƙwayar idonsa a cikin nata. Faɗa min menene sirrin? Na kina ta wani cika ta ko ina. Ya ƙare magana yana ɗan cizon leɓensa na ƙasa a cikin basarwa. Buɗe baki tai tana kallon sa. Ta riga ta fahimce shi idan yana mata wannan kallon ta san fitina yake so ya jawo. Da haka ta yi saurin tashi da kan cinyar tasa tana sake tura baki. Mun da kallo yana dariya gami da shafa sumar kansa. Ƙarasawa ta yi ta tsaya a gaban madubi tana ɗan satar kallonsa ta ciki. Kafin ta mai da dubanta kan fuskar ta. Ita kanta ta san ta canza, tana ganin kamar ba ita ba. Ba a fuska kaɗai ba, ta ko ina kamar yadda faɗa ta cika. Don ko yanzu idan bata manta ba, sharɓalle mai suna sharɓalle take sakawa. Ta manta rabon da ta tsaya ta yi wa kanta irin wannan kallon. Lalle ta sauya sosai tamkar ba ita ba. Bata ankara ba sai ji ta kansa akan kafaɗarta. Ta ɗaga idonta tana kallon sa ta cikin madubi daidai lokacin da ya soma faɗa. Ke ma kin gani ko? Ya ɗan dakata a nan. Ashilata ta girma. Ya sake faɗa cikin basarwa. Yana sane yake tsokanarta don ya san daga nan Halima za ta soma. Shi kuwa abin da yake so kenan, daga nan ya rarrashi sai ya bige da wani abin kuma na daban. Ni ɗin ni? Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Ke dai ke dai me? Ya faɗa yana sake kwantar da kansa akan kafaɗar tata. To ni dai ka sake ni. Mm, ya faɗa yana wani karyar da wuya kamar ƙaramin yaro. Dariya ya bata, don haka sai da ta yi abarta. Kafin bata ankara ba ta ji ya soma yin baya da ita har lokacin tana cikin jikinsa. Ni dai shh, ki bar ni kawai, yau gaba ɗaya na yi matuƙar kewarki. Ya katse ta da faɗin haka yana ƙarasawa kan gadon da ita da baya da baya. Yana sane maimakon ya zauna sai ya kashin giɗe kan gadon, hakan ne ya sa ta faɗa kansa a cikin basarwa ya ce. Ya haka kuma madam? Ya ƙare yana binta da wani irin kallo. Ƙoƙarin tashi ta so mai tana faɗin. Au ni ce ko? Sai ya saurin riƙo hannunta yana faɗin. Afuwan baby girl, dan kina buƙatar mijinki ai ba wani abu ba ne. Hannu ta ga ta son bugun ƙirjinsa a hankali tana so wanda kai kana gani ka san bai kai zuci ba. Dariya sheƙe da ita ko babu komai ya kunno ta. Ya riƙo hannuwanta duka biyu kana ya ce. Na tuba na bi Allah Ya ƙare maganar sanda fuskar sa ke dab da tata. Bakinta ta motsa kamar mai shirin faɗan wani abu sai kuma ta ɗauke kanta. Ye! Ya faɗa yana buɗe baki sai kuma ya ɗora da faɗin. Lalle bakin nan naki ko? Ya ƙare magana yana ɗora hannunsa a kai yana soma zagayewa. Sai ta fahimce shi, ita kuma har ga Allah bacci ma take ji. Da haka ta kalar tausayi kana ta ce. Allah ko ba muku da maka baki ne ba. Ta faɗa tana janye fuskarta da kusa da shi. Murmushi ya kana ya ce. Ni ma fa ban ce kin murguɗa min baki ba, kawai dai. Sai kuma ya shiru kamar wanda ya tuna wani abu. Ba ta tsammata ba sai ji ta ya ja ta sun faɗa kan gada. Ya ja blanket ya lulluɓe su da sauri ta furta. Na bar gas a kunne fa. Hidaya za ta kashe. Ya ba ta amsa tun kafin ta ajiye maganar tata yana ƙarasa lulluɓe su a cikin bargon. Daga haka sai na ce asuba ta gari. Dan uwa, kana ganin hanyar da ka ɗauka anya ko mai ɗorewa ce? Ta riga faɗa yana kallon Abdul da gaba ɗaya ya zama tamkar wani baƙo a wajensa. Numfashi kawai Abdul ɗin ya sauke ba tare da ya ce komai ba. Abin da ya faru ya riga ya faru, wannan tsakanin Abba da kuma Abi ne. Su ma kuma sharrin mami ne, duk abin da ya faru ita ta jawo. Ni a da na ɗauka mu da kanmu mu za mu zama sanadiyar ɗorewa alaƙar su har abada. Ashe ban yi daidai ba. Idan sun ɗauke wa juna na kwanaki ne, abota Abi da Abba ba garmagaran abota ba ce. Za su koma yadda suke tun da ba da niyyar Abba abin ya faru ba ya faru. Ka fi kowa sanin wane ne shi, komai kuma ya bayyana a kunnen mu. To don me kuma zaka dinga gudu? Duk abin ba ya shafe mu ba? Ko ku ka yanke alaƙa da mu ne? Ta rage magana cikin zafi. Girgiza kai Abdul ya shiga yi kana ya ce. Tabbas tsautsayi ne, kaddara da kuma tsananin tasirin makircin mami. To amma Tarik, kunya nake ji. Wallahi na rasa ta yadda zan yi in saki jiki da kai. Na rasa yadda zan yi mu koma da kamar yadda muke. Ashe dama yadda na ɗauke ka ba ka ɗauke ni ba. Tarik ya faɗa yana kallon sa. Da sauri girgiza kai kana ya ce. Ko kaɗan, ina tunanin yadda na ɗauke ka ma ya fi muhimmanci akan yadda ka ɗauke ni. Ban ga alama ba. Ya ba shi amsa kai tsaye. Nan ba shi Abdul ya sauke kana ya ce. Ka yi haƙuri, insha Allah komai ya wuce. Zan yi ƙoƙarin koma asalin Abdul ɗina. Dan murmushi kaɗan Tarik ya kana ya ce.
Allah ya sa, amma ya haƙurin Sultana. Ya magana lokaci guda, rantsa idanuwansa Abdul ya yana jin da Tarik ya tado masa mikin da ya soma warkewa. Ya jawo ta garuruwa ajiyar zuciya kafin ya soma faɗin. Tarik, na yi rashin masoyiya. Wallahi ina ƙaunar Sultana fiye da zaton mai tunani. Lokacin da aka kira ta a matsayin 'yar uwata da muke uba ɗaya, hankalina ya tashi. Na kasa bacci. Gaba ɗaya hankalina gushewa yayi. Har na riƙa tunanin ko akwai ta hanya da za mu bi mai aure duk da kasancewar mahaifinmu ɗaya. Wallahi Allah ne ya taƙaita Tarik. Ba da haka ba, da tuni zuciyata ta yi bindiga. Kallonsa kawai Tarik yake yi tun da ya fara magana har ya dire. Wato Allah ne ya san manufar ɗauke Sultana. Shi kansa yana da tabbacin har Sultana ta rasu tana son Abdul. Gashi kuma shi yana sanar da shi yana ƙaunarta, duk da kuwa sun kasance 'ya'yan mutum ɗaya ne. Astaghfirullah. Ya furta bayan ya lumshe idanuwansa sannan ya buɗe lokaci guda yana kallon Abdul ɗin da shi ma ya maimaita abin da ya faɗa. A nitse ya kai hannunsa ya dafa kafaɗar Abdul ya sauke dogon numfashi kana ya ce, Allah gafarta wa Sultana, ka ci gaba da mata addu'a. Murmushin yaƙi Abdul ya kana ya jinjina kansa. Insha Allah. Ya ɗan dakata a nan kana ya ɗora da faɗin. Ba na tunanin har abada zan samu wadda za ta maye gurbin Sultana cikin zuciyata. Wallahi mami ta cuce mu. Ba kuma zan taɓa yafe mata ba har abada. Dan ita ce sanadiyar mutuwar Sultana wallahi. Ya ƙare magana cikin ɗaci yana jin kamar ya kuka ko zuciyarsa ta sanyi. Shiru kawai ta riga yana kallon sa ba tare da ya ce komai ba. Sai yanzu ƙwaƙwalwarsa ke tuna masa maganar da suka da Sultana. Kamar ta roƙi Hidaya ta auri Abdul ko? To amma kuma ta ya zai kalli Abdul ɗin a yanzu haka ya sanar da shi wannan al'amarin? Sai kawai ya ɗan girgiza kansa yana lumshe idonsa. Ba yanzu ya kamata ya masa wannan maganar ba. Allah ya ji kan Sultana. Ya faɗa a nitse. Amin. Abdul ya amsa a sanye yana neman waje ya zauna. Tana lura da yadda yake ta wani cika yana batsewa, ita har ga Allah dariya ma yake bata. Sai dai bata yi ba saboda tsaro. Tsaf ta kama shiryawa cikin wata riga da skirt na atamfa. Ta yi ɗaurin da ya dace da yafin mayafin da ta yi. Har ta gama yana zaune akan gado yana danna wayarsa. Sai wani babbasarwa yake yi, sai dai kuma a natse yake satar kallon abin ƙaunarsa. Ba saba da hakan ba, ta saba idan za ta shirya shi ke taya ta. Da haka da ta gama sai ta miƙe a natse ta ƙarasa inda yake. Dace take kamar ita ma ta ƙyale shi tunda yana ta basarwa. Amma sai ta ji idan ta yi hakan kamar bata kyauta ba. Rabin rai, ta faɗa bayan ta sakar masa murmushi. Daga idanuwan sai ya kalle ta. A da fushin gaske yake yi da ita, wannan murmushin da ta yi masa ya isa ya sako. Balantana kuma kawai yana yi ne don babu yadda zai yi. Hannunta ya kamo cikin nasa ya mata masauki akan cinyarsa. Sai dai bai ce komai ba, kawai kallonta yake yi. Ganin hakan ne ya sanya ta ta ɗan turo bakinta ta ce, "Kallon fa." Da mamaki ya dube ta. "A'a, ni da abata waye zai hana ni na kalla?" Murmushi ta kana ta ce, "To kuma fushin fa?" Ya matsa fuska ya sauke ajiyar zuciya kana ya ce, "Kwana nawa zaki ne?" Buɗe idanuwanta ta yi tar a kansa, fahimtar abin da ya saka shi fushin kenan, sai ta narkar da fuska ta ce a shagwaɓe. "Ina ta ce idan ma baka yadda ba, ba sai na kwana ba fa, sai na dawo." Dan cije leɓen sai kana ya ce, "A'a, da abin da ina ta yanke ina maraba da shi, sai dai zan yi matuƙar kewarki." Ya ƙare magana yana kafe ta da idanunsa. Limshe idan ta tai kana ta ce, "Ni ma haka." Da magana a sanye tana kuma miƙewa da kan cinyar tasa. Gajeren numfashi ya sauke kana shi ma ya miƙe. Ya ƙarasa ya ɗauki duk wani abu da ya san za ta buƙata idan kwana za ta yi, kana ya juya ya kalle ta lokacin take kallon sa. Ya saka mata wani tattausan murmushi kawai sai ta ƙarasa ta rungume shi lokaci guda tana limshe idonta. Haƙiƙa in dai dacen miji ne, ita kam ta yi, kullum tana daɗa godewa Ubangijin da ya halicce ta. "Ina son ka," ta faɗa kamar mai raɗa. Kayan da ke hannunsa ya sauke ya rungume ta tsam a jikinsa kafin ya ce, "Ina son ki 'yar shilata." Ya ƙare magana cike da tsokana. Sakin shi tai ta tashi daga jikinsa tana tura baki. Ya zamar saka hannunsa ya maido da ita baya. Kai tsaye laɓanta da suka sha adon lip gloss mai sheƙi ya ɗora bakinsa a kai. Ya shiga sumbatar ta, fuskar tana cikin hannayensa biyu. Rashin tsammata ya sanya ta buɗe idanuwanta. Sai dai da ta ji alamar yana buƙatar martani ya sanya ta saki jikinta. Suka sumbaci junansu sosai sannan suka fice daga ɗakin. Kai tsaye sashin mama suka nufa. Hidaya na zaune akan kujerar ɗakin tana karatun Alƙur'ani. Ganin su ya sanya ta kai ƙarshen aya da take kai sannan ta ajiye ta miƙe tana murmushi. Ƙarasawa suka yi suka zauna. "Barka da wannan lokaci ya Tarik." "Barka da Hidaya, ina mama?" Ya magana a lokaci guda. "Tana ciki amma yanzu aka ganta." Sai ya jinjina kansa alamar ya ji abin da ta faɗa. Sai ta mai da dubanta kan Danin da ke zaune a gefe ta ce, "Antina." Har yanzu wani lokacin idan ta kira ta da antin tana jin kunya. Sai dai wani lokacin saboda sabo da kiranta da take da haka yake sawa ba ta jin komai. Babu daɗewa mama ta fito daga ɗaki.
Ganin sa ya sanya ta ƙarasa da murmushi akan fuskarta. Ta nemi waje ta zauna suka gaisa cikin sakin fuska. "Daughter, za ki tafi ne?" Ta yi magana tana kallon Danin. Sai ta jinjina kanta a nutse kana ta ce, "Eh, to masha Allah, bari na ɗan zuwa." Ta yi magana tana miƙewa. Bayan wajen minti 6 sai ga ta dawo hannunta ɗauke da wata leda da kaya a ciki masu kyau ta miƙa wa Danin ta ce, "Gashi a kawai su baffa." Ba dai tsammanin abin da mama ta tafi ɗaukowa kenan ba, da ta katse ta ta ce ta bar shi. Ta kai ta kalli mama ta buɗe baki da niyyar yin magana, mama ta ce, "A'a, in dai magana ce aka karma ki soma. Ta tashi ku je." Sai ta haɗe magana tata tana ƙasa da kanta. "An gode sosai mama, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙaro arziki." Tare da Hidaya ne suka amsa, ita kuwa mama murmushi kawai ta kana ta ce, "Ya jikin naki?" Ba kuma ta jira amsa ta ba ta tsora da faɗin, "Ki kula sosai da kanki da nin, ko da yake na san ina na kusa da ke. Allah ya kai ku lafiya, Allah ya kula da ku baki ɗaya, ya ƙara lafiya." "Amin." Ta riga amsa da haka. Sai kuma ya ɗaga kai a sanye ya kalli mutanen cikin ɗakin. Saboda yadda ya ji magana tasa ta fito sosai. Da sai ya ji nauyin mama ya kama shi, amma sai basar kawai ya miƙe. Ya ɗauki kayan da ke ajiye, kana shi ma ya sake wa maman godiya sannan suka fice daga ɗakin. Mama ta bi su da kallo har cikin zuciyarta tana jin wani irin farin ciki. A fili kuwa sai ta furta, "Allah ya kaɗa fitina tsakaninku, ya sauƙi yarinyar nan lafiya." "Amin." Hidaya ta faɗa da murmushi akan fuskarta. Har gida ya kai ta inda Ina da Amir ke can suna jiranta. Sai da ya kai ta ɗin sannan ya miƙa mata wani abu a cikin leda. Kallon leda ta yi kafin ta kalle shi cike da mamaki. Ya murmushi kawai saboda fahimtar kallon ta ya masa. Sai ya sake matsar da ledar jikinta yana faɗin, "Ki duba." Bata Musa ba ta sanya hannu ta buɗe ledar. Wata daliliyar waya ce haɗaɗɗiya mai tsada kuma mai aji. Da san lokacin da murmushi ya sabuce mata ba ta ce, "Tawa ce?" Sai jinjina mata kai yana lamshe idanuwansa. Kai ita kam ta rasa menene ma ya kamata ta yi. Sai kawai ta rungume shi kamar ɗazun. Ya rungume ta shi ma yana shafa bayanta a natsi. "Na gode mijina." Mijina inda ta faɗa shi ne ya ji shi sosai. A yanzu tabbas ya san 'yar shilarsa ta girma. Sai ga wajen mintuna ɗaya a haka kafin suka saki junansu ya ce, "Na saita miki komai, ina so na dinga jin muryarki da kuma dinga ganin ki a duk lokacin da na so." Murmushi kawai ta tana kallon sa. Sai dai gaba ɗaya tunaninta na can wani waje daban. Ita kanta idan ta ga abin take yi mamaki take ba wa kanta. Duk da yadda ake auren wuri a ƙauyen su, amma ba ta taɓa kawo kanta aure a wannan lokacin ba. Zuwan ta birni kuma ganin 'yan mata manya ba kamar ƙwailaye ba, ya sanya ta sake ganin ta yi mugun ƙanƙanta da aure. Sai dai ashe ba haka abin yake ba, ita ce ta yi aure yanzu haka har take da ciki, lalle Allah mai iko ne. Sosai Amir ya ji daɗin ganin 'yar uwar tasa. Ita kanta Inna Wuri da ba su daɗe da ganin juna ba, amma ganin ta da ta sai ta ji daɗi kuma ta yi farin ciki. Baba ne ya ɗauke su zuwa ƙauyensu, Mubarak da Amima suna makaranta, shine dalilin da ya sanya suka kulle gidan gaba ɗaya. Babu wanda ya tsammaci zuwansu sai ganin su kawai aka yi a cikin garin. Nan da nan gari ya ɗauka zuwansu ya bazu a wurare da dama a cikin ƙauyen. Sosai Baffa ya ji daɗin ganin su don har ƙwalla sai da yayi, musamman ganin Amir da yayi. Duk da ina ta gaya masa komai a cikin waya, amma ganin Amir ɗin da ya a fili ba ƙaramin daɗi ya masa ba. A gidan baba ya bar su ya tafi wurin aiki. "Baffa, na ga ka rame, ko dai baka jin daɗi ne?" Ina ta faɗa cikin kulawa tana kallon baffan nata. Domin shi ya kana ya ce, "Ayya in hauro lafiya ta ƙalau, babu abin da ke damuna." Yanayin yadda ya maganar yana nuna gaskiya ya faɗa, sai dai kuma da gasken ya rame ɗin. "Dada ba ta nan ne?" Ina ta ƙarfin halin faɗin haka, da ta san ba ta nan ɗin, tunda tun shigowar su ba su ji motsanta ba. Da tana nan kuwa tabbas ta san ba motsi ba ma za su ganta ne. Kalan ɗakin da dai kafin ya ce, "Tana ɗaki bacci take yi." Har kusan haɗa baki Inna Wura da Danin suka yi wajen furta, "Bacci?" Ke da mamaki ya jinjina kansa kafin ya ce, "Kar ku damu, zuwa an jima za ku ga ta fito." Kafin kowannensu ya ce komai sai ihun dadan suka fara jiyowa daga cikin ɗaki. Nan suka sa kunnuwansu suka ji. Inna Wuro ta miƙe da sauri don ganin abin da ke faruwa. Da sauri Baffa ya ce, "Dawo ki zauna Inna Wuro." "Baffa, ihu fa na ji tana yi, kila wani abin ne." Girgiza kai Baffa ya kana ya ce, "Ki bar ta ki zaman ki, haka take fama da shi a kwanakin nan. In dai ta kwanta sai ta firgita, ko da a cikin bacci ne." Cike da mamaki inda ke kallon Baffa jin abin da yake faɗa. "To me yasa take kwana cikin ɗakin Baffa?" "Ko ma ina ta kwanta ba ta fasa firgita. Ke dai ki zauna, idan ta farka za ta fito." Jiki a matuƙar sanye ina ta koma ta zauna. Sai dai har lokacin kunnuwanta ba sai na ɗauko mata ihun dadan ba. Abin kuma ya tsorata ta. Su kansu da Amir mamaki suke yi. Abin da kuma Baffan ya faɗa ya sake ɗaure musu kai. Kamar yadda faɗa kuwa bayan wajen rabin awa suna zaune suna hirar yaushe gamu. Sai ga Dada ta fito daga cikin ɗakin. Kamar wasu baƙin halitta haka take bin su da kallo. Su ma kallon nata suke yi. Fiye da Baffa sosai ta rame kamar da ta doguwar rashin lafiya. "Dada," ina wura ta faɗa cike da mamaki. "Na'am," ta amsa tana neman waje ta zauna.
Kallon juna da Amir suka yi kafin suka mai da duban su kan Dadar. Shi dai Amir ji yake kamar kar ya ce mata komai, saboda gani yake yi kuma menene ya faru da su ita ce sanadiyya. Sai dai taɓoshin da Danin ta yi ne ya sanya shi ɗan ɓata rai, kamar wanda aka yi wa dole ya bi bakin Danin lokacin da take furta. "Barka da wannan lokaci," suka faɗa a tare. "Barka dai," ta ba su amsa tun kafin su aje gaisuwar. Yanzu a lokacin jikinsu gaba ɗaya ya yi sanyi, musamman ma dai Inna Wuro ta ci gaba da kallon ta kawai. Kafin su yi ni cikin gidan sosai suka fahimci mugayen sauye-sauyen da aka samu a cikin gidan daga Dadar. Gaba ɗaya ta zama kamar ba ita ba, duk ta susuce kamar mai taɓin ƙwaƙwalwa. Sai dai Baffa ya riga ce lafiyar ta ƙalau, babu abin da yake damunta sai wannan zaburar ta saba yi idan ta kwanta. Sai dai a zahiri abubuwan da take yi kamar na ƙaramin yaro ko kuma wadda ta samu matsala a ƙwaƙwalwarta. Inna Wuro da kanta ta tashi ta kunna wuta don ɗora musu girki. Danin ta miƙe tsaye tana ɗan ɓata rai saboda cikinta ta je yana murɗa mata. "Ina ki zauna zan ɗora." Girgiza kai innan ta ce, "A'a, ki je ki huta, zan ɗora." "Ina dan Allah ki kawo, Allah na warke fa." Ta ƙare maganar kamar za ta kuka. "Ke ki je ki huta na ce." Ta maganar bayan ta yi murmushi, babu yadda ta iya haka ta koma ta zauna. Sai dai tana jira ta ga me inna za ta yi ne nan gaba don ta taimaka mata. Ina ta aika Amir don yi musu cefane. Bata bar shi ya fita ba sai da tabbatar ya yi addu'a sosai kafin ta yi masa fatan Allah ya tsare kana ya fice. "Da daga shi," ta faɗa bayan ta ajiye abincin a gabanta. "To, kin gama?" Ta faɗa tana murmushi. Dare Inna Wuro mamaki na ƙoƙarin kashe ta. Anya kuwa ba a canza musu Dada tasu ba? Ganin irin kalan da Inna Wurin ke yi wa Dada ya sanya Bafa girgiza kai yana murmushi akan labbansa ya furta. "Allah ya kyauta." Wuni sirri suka yi a gidan har suna shirin kwana, har kuma zuwa lokacin Dada bata nuna halinta ba. Ita Inna Wuro ma sai ta koma bata tausayi. Da haka bata yi ƙasa a gwiwa ba wajen zama da Baffa suka tattauna akan matsalar Dadar. Kamar yadda ya faɗa, ita ma da ta fahimta. Babu abin da ke damun Dadan, kawai dai kamar alhaki ne ke bibiyarta. Ta sauke ajiyar zuciya tana lumshe idanuwanta. Har gobe ta kasa mantawa da abubuwan da Dada ta aikata mata a rayuwa. Ba ma ita kaɗai ba, har 'ya'yanta. Sai gashi yanzu kamar ba ita ba, komai ya canza kamar da aka juya bai bai. "Inna, cikina." Danin ta faɗa tana riƙe cikinta. Da sauri ina ta kalle ta, tsoro na bayyana akan fuskarta. "Cikinki kuma Danin?" Sai ta jinjina kai tana lumshe idonta. "Ya salam, sannu," ta faɗa tana jefa tunaninta inda za su samu mafita. Ta san babu lalle a samu magani a cikin gida, idan ma an samu ba za ta ɗauki magani ta ba mai ciki ba. Kafin magrib sosai ciwon cikin nan ya damu Danin. Da haka inna bata yi ƙasa a gwiwa ba wajen kiran baba da ya zo ya ɗauke su ya kai su asibiti. Babu daɗewa kuwa sai gashi ya zo. Ya zuwa lokacin babu laifi ciwon ya lafa. Kwata-kwata ita ta ma manta da wayarta. Bawan Allah Tarik yana can yana ta kiranta amma babu amsa. Gaba ɗaya ya damu, ya rasa yaya zai yi. "Sannu Danin," Baffa ya faɗa lokacin da suka fito daga ɗaki. Sai ta jinjina kai tana kallon Inna Wuro da ke kusa da ita ta ce, "Ina tunda mun yi niyyar kwana, mu bari sai gobe tunda ciwon ya lafa." "Bari yar nan, ba ke ɗaya bace yanzu haka. Saboda haka ba zai yi mu zauna ba san abin da yake faruwa ba." Abin da Inna Wurin ta faɗa ne ya sanya ta kama bakinta ta yi shiru kawai. Yadda Inna Wurin ta faɗa gaskiya ne. To amma kuma ba ta so su bar ƙauyen a yau saboda yadda ta ga zuwan nasu ya yi wa Inna Wurin daɗi matuƙa. Shi kanshi Baffa bai ji daɗin tafiyar tasu ba. To amma kuma ko babu komai lafiyarsu tana da matuƙar muhimmanci. Gwara su je a duba ta ɗin. "Bari mu je Baffa, sai mun dawo. Allah ya tsare," ya faɗa da murmushi akan fuskarsa. Cikin dare suka shiga garin Kano, kai tsaye asibiti suka nufa. Sai da Inna ta tabbatar likita ya duba ta, ta kuma tabbatar musu da ba wani abin damuwa ba ne, sannan hankalin ta ya kwanta. Rana a gidan suka kwana, sai washe gari sanan Tarik ya zo ya ɗauke ta. Babu wanda ya sanar da shi zancen ciwon ciki don kare ta da hankalinsa. Tana kwance a ƙirjinsa yana kashin gide jikin bangon gado, hannunsa ɗauke da wani littafi yana dubawa, yayin da hannayenta duka biyu ta sakalo su ta bayansa. Idanuwanta na kan littafin, ita ma tana kalla. Lokaci zuwa lokaci yana kallonta don ganin ko tana tare da shi. Dan ya san halinta, yanzu abu kaɗan sai bacci ya ɗauke ta. Musamman kuma yadda duk wasu alamomi suka nuna kwanciyar ta mata daɗi. Ya san yanzu nan zai neme ta ya rasa. "Babe," ya faɗa ƙasa-ƙasa kamar mai raɗa. "Hmm?" Ta faɗa ita ma can ƙasa tana lumshe idonta da ke ɗauke da bacci. Kafin ya kai ga cewa komai, wayarsa da ke ajiye kan madubi ta shiga ruri. Ya kalli wayar kafin ya maida dubansa kan Danin. Murmushi kana ya ce, "Bari na amsa waya." Mai ka faɗa ta tana sake lafiyawa a cikin jikinsa gami da riƙo shi sosai. Ya sauke numfashi har lokacin da murmushi akan fuskarsa. Sai ya koma ya sake yin warwas akan bangon gada lokaci guda yana furta. "Shikenan, idan ba kya so na amsa ai ba dole ba ne." Ya maganar a natse yana kallonta. Sai a lokacin sannan ta buɗe idonta suka kuwa faɗa cikin nasa saboda shi ma ita yake kalla. Ta girgiza kai kana ta sassauta riƙon da ta yi masa. "An amince ma?"
Ya maganar har lokacin yana kallonta. Murmushi ta tana lumshe idonta har lokaci ɗaya tana jinjina kai. Sai a lokacin sannan ya saka ajiyar zuciya, kana ya ƙarasa zame ta daga jikinsa ya sauka da kan gadon. Ya zuwa lokacin wayar ta katse har wani kiran ya sake shigowa. Ya kafe wayar tasa da kallo kamar mai irga nambas ɗin da ke fitowa kan wayar ko kuma mai haddace su. Dab da za ta tsinke ya ɗaga yana karawa a kunnensa. Wajen sakan 30 kafin ya juya yana kallon Danin cikin yanayin da ita kanta ta kasa gane me yake faruwa. Kawai sai ta gyara zamanta akan gadon tana kallon sa. Hakan nan kawai ta ji zuciyarta ta buga saboda kallon ta ga yana mata. Sai dai ta gaza karanto abin da ke faruwa a cikin fuskarsa.
Masu saurare, duka-duka a nan wannan labari na yau ya zo ƙarshe. Ina fata kafin shiri na gaba za mu kasance cikin aminci. Kafin shirin na gaba nake cewa a huta lafiya, na gode.